Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hukumar tsaron farin kaya DSS ta cafke jagororin zanga-zangar nuna adawa da halin matsin tattalin arziki da rashin tsaro da aka gudanar a jihar Katsina. Ana fargaban masu zanga-zanga da dama sun samu raunuka yayin da 'yan sanda suka tarwasa su a babban birnin tarayya Abuja a ranar Juma'a.
Ni kaina na samu rauni, bai dai wani worse ba ne. Abokina ya samu rauni, yanzu yana asibiti. Nan nashi ya bare gaba ɗaya, da live bullet suke bin mu.
Gwamnatin tarayya ta musanta cewa tana da hannu cikin matsalolin sadarwa da ake fuskanta a ƙasar nan. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin tarayya ta musanta cewa tana da hannu cikin matsalolin sadarwa da ake fuskanta a ƙasar nan. Layukan wayoyi mazaunan Najeriya na fuskantar matsala, inda aka rufe wasu layuka, wasu kuma suka daina aiki kwata-kwata, yayin da wasu ke zargin saboda zanga-zangar ne. Jaridan Tribune ta wallafa cewa da yawa an yi zargin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ce ta umarci ai hakan da a ƙoƙarin daƙile zanga-zangar adawa da manufofinta. Ministan sadarwa, kirkire-kirkire da tattalin arzikin zamani Bosun Tijani ya ofishinsa bai bayar da umarnin kawo tangarɗa a layuka ba. Jaridan TheCable ta wallafa cewa ministan na ganin yawan jama'a da ke aiki da kafar yanar gizo ne kaɗai ya isa ya hassada matsala, duk da ba lallai wannan ne dalilin ba. Mr. Tijjani ya kara da cewa duk da matsaloli da galibin 'yan Najeriya ke fuskanta, har yanzu akwai masu morar intanet. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa akwai shiri na musamman domin bunƙasa ƙarfin intanet a ƙasar nan. Ministan sadarwa Bosun Tijani ya ce duk da majalisar zantarwar tarayya ta amince da hakan, ba za a kammala cikin watanni 6 ba. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta cafke jagororin zanga-zangar nuna adawa da halin matsin tattalin arziki da rashin tsaro da ake gudanar a jihar Katsina. Kabir Shehu Yan Ɗaki da Habibu Roma, shugaban zanga-zangar Struggle for Good Governance, an gayyace su zuwa ofishin DSS da ke Katsina, inda daga bisani aka tare su. Haka zalika, Mustapha Usman, wadda ya jagoranci zanga-zanga a karamar hukumar Malumfashi, shi ma jami'an tsaro sun kama shi, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Wasu abokan shugabannin da suka bayyana hakan sun ce hukumar DSS ta tuntuɓi mutane ne ta hanyar wayar tarho sanyin safiya, kamar yadda rahoton Katsina Times ta tabbatar. Sun buƙaci su bayyana a ofishinsu domin amsa tambayoyi game da zanga-zangar da ake yi a ranar Alhamis. Sai dai majiyar ta bayyana cewa da isar su hedikwatar DSS da ke Katsina an tsare su, kuma har zuwa yanzu ba a sake su ba har zuwa wannan lokacin. Zanga-zangar wacce aka fara cikin lumana ta rikide zuwa wani abu na daban lokacin da wasu gungun mutane suka hada da yara kanana suka taru a titin birnin Katsina ɗauke da sanduna da ganyayyaki. Sun yi ta faɗin "ba ma yi, ba ma yi" yayin da suke ƙoƙarin lalata kayayyakin jama'a. Da farko dai masu zanga-zangar sun ƙone wata mota sintiri ta NSCDC a babban birnin jihar tare da ƙone ofishin APC na karamar hukumar Dutsen Ma. Hakan ya sanya gwamnatin jihar ta sanya dokar hana fita na tsawon awa 24 a birnin Katsina da karamar hukumar Dutsen Ma. Ana fargabar masu zanga-zanga da dama sun samu raunuka yayin da 'yan sanda suka tarwasa su a babban birnin tarayya Abuja a ranar Juma'a. Tun da safe dai masu zanga-zangar sun sake fitowa ne a rana ta biyu, inda suka taru bayan babban asibitin ƙasa da ke Abuja duk da kashedin rundunar 'yan sanda. Kamar yadda jaridan Punch ta rawaito, tun farko rundunar 'yan sandan Abuja ta gargaɗi masu zanga-zangan cewa kar su fito saboda abubuwa da suke faruwa a ranar farko. Sai dai masu zanga-zangar sun yi fatali da kashedin 'yan sanda, inda suka sake taru a kusa da babban asibiti na kasa a ranar Juma'a, kamar yadda The Cable ta rawaito. Jami'an 'yan sanda sun mamaye masu zanga-zangar a bayan asibitin kasa, suka tarwasa su da barkonon tsohuwa da harsasai masu rai. Ke magana da manema labarai, mutum biyar daga cikin masu zanga-zangar wadda suka samu raunuka sun soki 'yan sanda kan abin da suka aikata. Sun yi ikirarin cewa sai da suka yi tsalle suka fada cikin daji lokacin da 'yan sanda suka buɗe musu wuta da harsasai masu rai. Ga wani ɗaya daga cikin waɗanda suka gudanar da zanga-zangar wadda ya bayyana abin da ya ganewa idonsa.
Ni kaina na samu rauni, bai dai wani worse ba ne. Abokina ya samu rauni, yanzu yana asibiti. Nan nashi ya bare gaba ɗaya, da live bullet suke bin mu muna shiga daji. Sojoji ba su taba mu ba, polisawa ne na kori mu. Sunana Steven Simon. Eh to, mun fita Yanda muka shirya jiya, mun fita yau mun je Bega. Da muka je Bega mun siya wurin, ba makami muka doka ba, ba komai da mun fita da shi, mun dai fita da shi mun zo peace protest. Mun zo mun zauna mun siya muna taro a wurin, muna taro a wurin, sai polisa suka zo, wai sai mun koma nan stadium. To muna siya wurin muna taro muna taro, sun fara jafa su tear gas, suna harbin mu. Yanzu kai na wannan yanzu su suka fasa mun kai da tear gas yau wannan. Sun harbe mutane da yawa, sun ji ma wasu ciwo. Mun zo nan kuma inda sun sa mu zo mu yi protest namu, mun zo mun siya wurin, ba komai muka yi masu ba, kawai sun zo sun fara harbin mu. Suna harbin mu, suna bin mu, muna gudu, suna harbin mu da tear gas. Abun ya kai wasu sun shiga cikin daji, wasu sun shiga cikin daji, har DSS suka zo nan suna using live bullet, suna harbin mu, muna gudu, suna harbin mu. Haka abun yayi. Yanzu abokina ma an kai shi asibiti.
To ya aka yi gashi abin nan duk da wannan a ƙoƙari da ake na hana ku, amma kun ci gaba da fitowa, tunda kamar kai gashi an jima ciwo a kai, amma gashi baka gudu baka koma gida ba?
Oga, to bayan da zan yi, yau na koma gida ba abin da zan ci. Aka ina ta shan wahala tun da Tinubu ya hau, wahala nake ta sha wahala, ba abin da zan ci abinci. So ba zan zo in fita in yi fada don hakina ba. Duk Najeriya wannan namu ne, amma wasu suna danna kuɗin a wurin su kawai, ba ma samun ci abinci. Sutura ma ba kaya ka siya ba, ka samu abinci ba balle sutura.
Yanzu har yanzu kuna kan bakanku na ci gaba da fita, tunda dama kwana 10 kuka ce?
Eh, mu kwana 10 muka ajiye. Yanzu da ba su doka mataki ba, aka za mu ci gaba da fitawa, sai dai su kashe mu gaba ɗaya. Mu ba mu fitar da makami mun yi fada da su ba, su suna harbin mu.
To ya zuwa yanzu, ganin cewa za ka iya gaya mana wanda ka gani da idonka, mutum nawa ne suka samu rauni ko suka jikata?
Ni kaina na samu rauni, bai dai wani worse ba ne. Abokina ya samu rauni, yanzu yana asibiti. Nan nashi ya bare gaba ɗaya, da live bullet suke bin mu muna shiga daji. Sojoji ba su taba mu ba, polisawa ne na kori mu.
To yanzu a bukatun da kuke da su a gurin gwamnati, kuna sa ran a cikin kwana 10 nan za ta muku? Kuma idan ba ta yi ba, za ku ci gaba da zama ne?
Zanga-zanga za mu ci gaba, ba su yi doka mataki ba, don bayan da za mu yi ba mu mutu da yunwa ba. Mu muna zanga-zangan don su doka mataki ne, ba mun je mu lallace wuri ba, muna da zanga-zanga, muna da maganin mu, ana yi mana bidiyo wannan, ba mu je mun fasa wani wuri ba. Mu ba sata muke ba, muna zanga-zanga don mu samu freedom namu ne.
To a ƙarshe, me za ka yi kira ga 'yan uwanka da ke zanga-zangan nan, tunda ana batun cewa wasu sun shigo zanga-zangan ba wai da manufar ainihin abin da ya sa aka yi zanga-zangan ba ne na neman a sauƙaƙa rayuwa, wasu sun shigo don su kawo ɓarna ne?
To yanzu dai ban dai san ya za su yi ba, wannan daga gwamnati ne. Mu dai muna dai roka a bar mu mu yi zanga-zangan mu, mu yi ma mu kai ma gwamnatin mu kuka, su ga me ke kai da dawa. Amma wannan da suna tura polisawa suna zuwa suna harbin mu, suna kore mu, mene mu yi masu? Muna kukan yunwa, ba mun fita da zuciya.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.